Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Motsi ta ji a bayanta, ta juya ta gan shi a bakin ƙofa ya harɗe ƙafafuwansa. Ya rungume hannayensa a ƙirji yana kallon yadda ta buɗe komai na kicin ɗin saboda za ta haɗa masa breakfast. A hankali ya ce, "So, baki iya girki ba kenan. Shi ya sa na ji Basma tana miki dariya." Ta turo baki ta ce, "Na iya mana." Ya ƙaraso ya zauna a kan stool. Ya bar tazara sosai a tsakaninsu ya ce, "To, in kin iya, mai za ki dafa min yanzu?" Ta fara fito da ƙwai tana ajiyewa ta ce, "Kawai zan soya maka ƙwai ne, sai in dama maka oat." Ƙaramar dariya ta ji ya yi sannan ya ce, "Wannan wane irin haɗi ne?" Ita dai tana ta fito da ƙwai sai kuma ta lura sun yi yawa. Ta fara mayarwa. Ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya ya ce, "Kina son in koya miki girki?" Ta ɗan kalle shi kaɗan ta ce, "Na iya ai." Ya ce, "Okay, kina so in koya miki irin girkin da baki iya ba?" A ranta ta ce, "Wow, dama yana magana." Ta rufe basket ɗin ƙwan ta ce, "Wane irin girki ne ban iya ba?" Ya ce, "Zan koya miki irin girki na, amma ke za ki yi, ni faɗa miki yanda za ki yi kawai zan yi. Na yi miki alƙawarin ba ki taɓa cin irin girkin nan ba. Kuma if you are nice to me, zan san miki kaɗan." Yadda yake yin maganar ne ya ɗau hankalin Humaira. A natse a hankali ta ce, "Okay, na yarda." Nan suka fara. Ya saka ta ta ɗebo Irish ya taya ta suka fere, sannan ta yanka shi ƙanana kamar girman Maggi cube. Ta zuba ruwa ɗan kaɗan a ciki da gishiri ta ɗora a kan wuta. Daga nan sai ya sa ta ɗauko albasa ta yanka da attarugu da green tattasai. Ta zuba a bowl mai ɗan girma. Sannan ta fasa ƙwai a kai ta ɗebo mince meat ta zuba a ciki. Ta fasa madara Peak ita ma ta zuba a ciki ta saka gishiri, Maggi, kayan ƙamshi da baking powder. Ta juya su sosai suka haɗu. Sannan ta sauke dankalin ta tsame shi a colander. Ruwan jikinsa ya fita sosai. Sannan ta juya a kan kayan da ta haɗa. Ta juya shi sosai yayi kamar za ta yi ƙosai. Sai kuma ya saka ta ta ɗora mai a kan wuta. Ya yi zafi sannan ta fara sakawa kamar yadda ake ƙosai. Wutar kaɗan-kaɗan ba da yawa ba saboda cikin ya soyu sosai. Tun da ta fara kicin ɗin ya cika da ƙamshi, ita kanta ta san bata taɓa cin wannan abincin ba, kuma daga ƙamshinsa ta san a baki ma zai yi daɗi. Ta gama ta saka a paper towel ta tsane maiƙon ciki sannan ta jera a plate ta kawo masa. Yana murmushi ya ce mata, "Ya kika ga? Saboda mun haɗa kai ni da ke mun yi tare. Da ni kaɗai na yi maybe ba zai yi wannan kyan ba." Ya ɗauki ɗaya ya saka a bakinsa ya lumshe ido yana taunawa. Ya buɗe ya ga ta tsare shi da ido ya ce, "So I was right. Dama na ga kin yi kama da masu kwaɗayi." Sai kuma ta jawo shi ta juya za ta fita. Duk da yawunta gaba ɗaya ya gama tsinkewa. Ya ce, "Ba ki ƙarasa ladanki ba ai. Ba ki haɗa min tea ba." Ta jiyo ta dawo, abin sauƙi ma kenan. Ta duba flask ta ga da akwai ruwan zafi. Don haka ta ɗauko gwangwanayen madara Milo da Ovaltine. Ta ɗauko shuga da cup za ta fara zubawa. Ya ce, "Ba na shan madara, black tea za ki haɗa min." Ta jiyo tana kallonsa sai kuma ta riƙe ƙugu da niyyar yi masa rashin kunya. Amma kuma sai ya yi mata kwarjini. Ita ina ta san wani black tea? Wane tea ne kuma black? Ya ajiye plate ɗin ya miƙe tsaye ya ce, "Kawai ki ce ba ki iya ba sai in koya miki. Kuma in kin gama in san miki ki sha." Ta sake turo baki ta ce, "Ban iya ba to." Ya wuce ta ya buɗe wata locker ya ɗebo waɗansu gwangwanaye ya ajiye. Ya saka ta ta ɗauko kettle ta zuba dakakkun kayan ƙamshi a ciki. Ta saka busasshen lemon grass da na'ana'a da ganyen shayin green tea da brown sugar. Sannan ta ɗora a kan wuta. Ya tafasa sai ta ɗauko tea flask ta saka ɗanyen lemon grass da ɗanyen na'ana'a. Ta jefa ganyen shayin Akbar a ciki. Sannan ta matse lemon tsami a ciki. Kafin ta tace ruwan zafin a cikin flask ɗin. A ranta ta ce iya yi. Ta kuma juyawa za ta fita ya ce, "Za ki ci?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Ki yi magana da bakinki ki ce please." Ta turo baki ta juya za ta fita ya ce, "Zo ki karɓa dai ba don halinki ba." Ai kuwa ta jiyo yana murmushi ya raba biyu ya zuba mata rabi. Ya zuba mata tea ɗin ma a cup sannan ya miƙa mata ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Thank you." Ya ce, "Good girl. Hope gobe in na saka ki za ki iya yin wannan." Ta gyaɗa masa kai kawai.
Ya kuma kiran sunanta ta amsa. Ya ce, "Mun shirya ko?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mun shirya, ya Amin." A falo ta tarar da Basma tana kwance tana chatting a wayarta. Ta ɗago kai ta bi ta da kallo ta ce, "Daga ina kike ke kuma?" Bata amsa mata ba sai ta ƙaraso ta ajiye plate ɗin hannunta a gaban Basman. Sannan ta zauna ita ma ta ɗauki tea ɗin ta fara sha. Wani daɗi ta ji, so refreshing, ta lumshe idonta tana shaƙar ƙamshin tea. Basma ta miƙe zaune ta ɗauki ƙosan ta saka a bakinta ta ce, "Wa ya baki wannan?" Humaira ta ce, "Ni na soya." Basma ta ce, "What? Wai kina so ki ce min tun ɗazu kina kicin tare da ya Amin? Ni tun da na ga ya tafi kicin ɗin na ɗauka kin fita kin koma ɗaki ko wani gurin. Tell me the truth, waye ya yi wannan girkin?" Humaira ta ce, "Ya Amin ne ya yi." Basma ta buɗe ido, "Wai kina nufin ya Amin ne da kansa ya yi wannan abincin?" Humaira ta ce, "A'a, ba shi ne ba, ni ce na yi." Basma ta haɗe hannayenta a ƙirjinta ta ce, "Wanne zan ɗauka a ciki? Ke kika yi ko shi ne ya yi?" Humaira ta ɗan yi ƙaramin murmushi ta ce, "Tare muka yi ni da shi." Basma ta ce, "Wait." Mamaki ƙarara a fuskarta, Humaira ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta ce, "Kin ga, shi fa yana zaune. Kawai gaya min abin da zan yi yake yi, ni kuma ina yi. A haka har muka gama." Basma ta ɗan dake ta a kafaɗa ta ce, "That is my girl. Har kika iya zama da shi a kicin ɗaya?" Humaira ta yi murmushi kawai amma tana jinjina maganar a ranta. Ya aka yi ta iya zama daga ita sai shi har lokaci mai tsawo? Ya aka yi kuma ko a ranta ba ta ji wani negative tunani ba ballantana ta ji tsoronsa? Ita ma ba ta san amsar ba amma ta san yadda yake komai nasa a nutse, maganarsa a hankali cikin nutsuwa, haka movement ɗinsa, kuma da yanda yake keeping distance between them. Don tun da suka fara bai zo kusa da ita ba. In za ta ba shi abu ko zai ba ta, bai taɓa bari hannayensu sun haɗu ba. Ga ƙamshin turarensa mai sanyaya zuciya. Shi ma Al'amin a nasa ɓangaren bayan ya je ɗaki yana cin abinci kawai sai ya ji abincin ya yi masa daɗi fiye da yadda yake yi masa a da. Mamakin ya aka yi enjoying his time with her yake yi. Ya ɗauka mu'amala da ita shi ne abin da zai sa ya dinga jin kunya. Amma sai ya ga ba haka ba ne ba, komai ya tafi yanda ya kamata, ba ta yi masa ihu ba ko wata hayaniya. Saboda ya kula ƙwaƙwalwarta tana da ja sosai da sosai don duk abin da yake gaya mata tana yi ne exactly kamar yadda ya ce mata. Ya kalli gurin da suka sha kokawa rannan sai ya samu kansa da murmushi. Kwana 2 haka ta ci gaba da kasancewa, kullum Al'amin in yana buƙatar abu to Humaira yake sakawa. Tun tana jin babu daɗi har ta fara sabawa, da ta ga ya zo za ta tashi ta ɗauko masa drinks ta zo ta zuba masa ta miƙa masa. A hankali ta fara gane wane drink yake so, wanne ne kuma baya so. In abinci zai ci ma ita take zuba masa, amma har yanzun dai baya-baya take yi da shi. Bata taɓa zuwa kusa da shi sosai ba kuma shi ma baya zama kusa da ita. Daga baya-baya dai ya fahimci cewa dokokin zama lafiya da Humaira su ne, kar ka yi mata tsawa, kar ka je kusa da ita. Sannan kuma kai ka yi yunƙurin taɓa ta. Ya kuma lura cewa tana da tsananin son addini, zai iya cewa bai taɓa ganin ta babu mayafi ko hijab ba, saboda she is very conscious of her body. In mayafi ne a jikinta, da ya shigo gurin za ta fara gyara shi tana ƙara rufe jikinta. Wani lokacin ma tashi take yi ta ɗauko hijab ta saka. Ta riga ta saka a ranta cewa kowane namiji kallonta yake yi. A lokuta da dama in ba shi da aiki a ofis kawai sai ya ɗauko mota ya dawo gida, don ya san zai tarar da gidan babu kowa sai Humaira da Basma. Nan zai zauna tare da su ya yi ta ƙoƙarin yi musu hira. Duk da ba iyawa ya yi ba, amma Basma ita ba ruwanta don in ta ɗebo wani labarin sai dai ya dakatar da ita, saboda ya san ba zai ƙare ba. Ƙoƙarinsa shi ne ya ga Humaira ta ba su wani labarin ita ma. Labarin wanda ya danganci nata, ko sau ɗaya ba ta taɓa gwadawa ba, shi kuma baya son ya tambaye ta, saboda kar ta yi tunanin bugun cikinta yake so ya yi. Ranar nan ya dawo daga ofis da wuri kamar yadda ya tsara kwanan nan, amma yau ya taho da aikin wasu takardu da yake so ya cike kafin gobe. Maimakon ya tafi part ɗinsa ya yi aikin a can, kawai sai ya samu kansa da zama a dining. Yana yin ayyukansa. Yana son zuwa su yi hira da Humaira. Ya zauna dai ya fara aiki kamar gaske. Sai kuma ya kira wata a cikin yaran gidan ya aike ta ta kira masa Humaira. Sai bayan aiken ta tafi kuma sai ya fara tambayar kansa me yasa ya aika a yi kiranta.
Za ta yi masa in ta zo. Bata jima ba sai ga ta. Ta tsaya daga ɗan nesa ta yi masa sallama, ya amsa ba tare da ya ɗago ba. Ta ci gaba da tsayawa a gurin, sannan ya ɗago ya yi mata kallo ɗaya. Doguwar riga ce dark green a jikinta mai adon stones a ƙirji da hannayenta. Ta ɗaura veil ɗin mayafin a kanta a matsayin ɗankwali, sai kuma ta yi rolling farin mayafi. Fuskar ta fes babu kwalliya, sai kawai ya ji yana so ya ci gaba da kallonta. Ya ce, "Have a seat. Ko soja kika zama yau?" Ta ƙaraso ta zauna a ɗayan daga cikin kujerun. Ya ci gaba da aikin gabansa amma yana jin idanuwanta a kansa. Lokaci ɗaya ya ɗago kansa don ya kama ta, ai kuwa ya kama ta ɗin. Ta yi saurin wayancewa da wasa da hannunta. Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Yarinya sai shegen kallo." Ya ajiye pen ɗin hannunsa ya ce, "Na gaji Humaira, ko in baki ki taya ni?" Ta girgiza kanta. Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ban iya ba ai ni." Ya ce, "Kin san me yasa na kira ki?" Ta girgiza kanta. Sai kuma ya tambayi kansa a ransa, me yasa na kira ta? A fili kuma ya ce, "So nake ki yi min hira. Kin ga aikin nan is so boring, ki bani wani labari mai ɗan daɗi mana." Ta yi shiru tana tunani, sai kuma ta ce da sauri, "Bara in baka labarin fim ɗin da muka kalla jiya, ni da Basma." Ya ɓata rai ya ce, "Ni ba na son labarin fim. Fim ɗin da bayan duk ƙarya ce a ciki. Kawai dai ki gaya min wani abu wanda yake gaskiya ne. Something sweet kamar labarin rayuwarki." Nan take ya ga fuskar ta ta canza. Ya ce, "Ina nufin ki gaya min a ina aka haife ki, a ina kika yi nursery da primary, a ina kika yi secondary." Ta fara jujjuya hannayenta a guri ɗaya. Ya lura duk spirit ɗinta ya bar jikinta. Ya gyara zamansa ya ce, "Ina jin ki, ko dama ke marowaciya ce ban sani ba. Za ki yi min rowar labarinki." Ta haɗiye yawu ta ce, "Ban san a ina aka haife ni ba ni ma, ban kuma yi nursery school ba." Ta yi shiru. Ya ce, "Primary ko?" Ta ce, "Na yi makarantu da yawa ai, ban san wacce zan gaya maka ba." Ya ce, "Har nawa kika yi makarantun?" Ta ɗaga kanta tana tunani, sai kuma ta fara lissafawa da ‘yan yatsunta, sannan ta kalle shi ta ce, "Biyar." Ya buɗe ido ya ce, "Only for primary school?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Saboda me? Me yasa ake canza miki makaranta har haka?" Ta jima tana kallon hannunta sannan ta ce, "Mun yi tafiya da dama, so duk inda muka koma sai a canza min makarantar da ta fi kusa da mu." A ranta kuma ta tuna cewa lokuta da dama rashin biyan kuɗin makaranta ne yake sawa a kore ta daga makaranta, maimakon kuma a biya sai a canza mata wata. Ta tuna wata headmistress har sai da ta kawo wa mamanta police aka ce lallai ta biya kuɗin da ake binta a cikin satin. Cikin dare ta haɗa musu kayansu, wani ya zo ya ɗauke su a mota suka bar unguwar. Ya katse mata tunaninta da cewa, "Secondary kuma fa, guda nawa kika yi?" Shi ma ta lissafa sannan ta ce masa, "Seven." Ya buɗe baki kawai yana kallonta, amma wannan karan bai tambaye ta dalili ba, sai ya ce, "Ajinki nawa yanzu?" Ta ɗaga kafaɗarta alamar bata sani ba. Ya ce, "Ban gane baki san ajinki nawa ba." Ta ce, "Duk makarantar da aka kai ni in sun yi min interview su suke zaɓar ajin da za su saka ni. So waɗansu classes ɗin na yi na maimaita, waɗansu kuma na tsallake su ban yi ba." A ransa ya ce, sai kuma ya ce mata, "In kin gama karatu me kike so ki zama?" Nan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ban sani ba. Mama na ta so in zama likita. So in na samu chance zan so in cika mata wannan burin nata." Ya ɓata rai ya ce, "Me yasa likita? Ku mata ba ku da buri ne sai na zama likita? Babata doctor, aunty ta doctor, and you kin ce ke ma doctor. Muna da su da yawa a family ni a ganina." Ta jima tana kallon yadda ya ɓata fuska sannan ta ce, "Ni ba familin ku ba ce ba." Ya shafa kansa da hannu ɗaya sannan ya ce, "Haka ne, na manta. Ok, in kina so ki zama doctor, ya kamata ki dage sosai, dole ki dage. Kuma idan kina so ki yi catching up." Fara'ar fuskar ta ta faɗaɗa ta ce, "Ina so." Kuma ta yi tunani kaɗan ta ce, "Amma kai kuma kar in takura maka, ka ga kullum kana fita aiki kuma ga shi a gajiye kake dawowa." Ya ce, "Kar ki damu. Zan fitar da lokaci in dai har za ki ke ganewa. In na ga kuma ɓata lokacina zan yi to zan daina miki." Nan ta yi masa alƙawarin za ta ke mai da hankali. Ya mai da hankalinsa kan aikinsa, yana cikin yi sai ya ji tebul ɗin yana ɗan rawa. Ya kalle ta ta gefen ido sai ya ga ita ce take lilo da ƙafafuwanta a jikin tebul ɗin, irin yadda yara suke yi. Ya ajiye pen ɗin hannunsa yana kallon fuskarta. Ya lura da gashin da ya zagaye fuskarta tun daga goshinta zuwa side ɗin kunnuwanta. Ya ce, "Shekararki nawa?"
Ta ɗan firgita don hankalinta sam baya tare da shi, sai kuma ta ɗauke kai ta ce 18. Ya ɗan yi ƙaramar dariya ya ce, ba ki kai 18 ba. Ta kalle shi da mamaki ta ce, me yasa ka ce haka? Ya ce, idan na kalli wanda suka yi shekara 18 zan gane. Amma ke ba ki kai 18 ba. Ya aka yi kika san shekarunki 18? Ta ɓata rai ta ce, kai shekarunka nawa? Ya ce 26. Ta ce, to kai ya aka yi ka san cewa shekarunka 26? Ya jingina da kujerar ya rungume hannayensa a ƙirji ya ce, saboda na gani a birth certificate ɗina. Rana da wata da shekara duka, sannan kuma ba na mantawa duk shekara sai mami ta haɗa min birthday party idan ranar haihuwata ta zagayo. Ke kuma fa ya aka yi kika san 18 kike? Ta miƙe tsaye ta ce, na sani saboda na sani ɗin. Ta zagaye tebul ɗin ta fice daga gurin. Ya girgiza kai kawai yana ɗan ƙaramin murmushi. Har ya ci gaba da aikinsa kuma sai ya ji zaman gurin duk babu daɗi. Ya yi tsaki ya tattara takardunsa ya bar gurin shi ma. Daga ranar kullum zai dawo gida ƙarfe 5, zai yi wanka ya huta, sometimes kuma ya fita yawo zuwa Maghrib, sannan ya dawo gida su yi dinner da family. After Isha kuma za su yi karatu da Humaira zuwa 9 na dare, sai kuma su je su kwanta. Ranar da suka fara karatu da Humaira bayan sun yi dinner, ta je ta ɗauko books ɗin da ya bata ya ce take zuwa da su. Tana fitowa ta haɗu da Bassam da Basma suna kuskus a corridor. Za ta wuce su Basma ta ce, Humaira, ina zuwa haka? Ta jiyo ta ce, dining section za mu yi karatu da ya Al'amin. Bassam ya ce, wane ya Amin ɗin? Na gidan nan? A ranta ta ce, wannan ai tambayar rainin hankali ce. Ita wane ya Amin ɗin ta sani in ba shi ba? Ta gyaɗa masa kai kawai sai ya fara gyaran murya. Basma kuma ta rufe baki tana dariya. Ita dai ta wuce su tana tunanin ko me suke yi wa dariya? Har da tsayawa ta duba jikinta ko wani abu ya yi ba daidai ba. Kullum a lesson ɗin nasu yana ƙoƙarin wajen ganin ya jefa mata tambaya wadda ta shafi rayuwarta, yadda ba za ta ɓata mata rai ba. Yanda yake mata casual tambaya haka take ba shi direct amsa, wanda mostly "I don't know" ce. Ran nan kawai sai cewa ya yi, ki gaya min abubuwan da suke faruwa a Lagos. Ta ɗago kai da sauri ta sauke masa manyan idanuwanta a kansa. Ya ɗauke kai ya ce, ya rayuwa take a can? Da daɗi ko babu daɗi? Ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da rubutun da take yi ta ce, in kana so ka sani ka shirya, zan raka ka har can ka yi 2 days sai ka san yadda rayuwar take. Ya ce, mene ne amfanin zuwa na bayan ga ni ga wadda ta zauna a gurin? In kika gaya min ai kamar na je ne. Ta daina rubutun ta fara haɗa littattafanta ta ce, ka yarda da ni. Duk abin da na gaya maka ba za ka gane ba har sai ka je da kanka ka gwada ka ji. Experience is the best teacher. I have had mine. Maybe it is time for you. Bata jira amsarsa ba ta bar gurin. Ya jima a zaune yana tunanin me yarinyar nan take nufi. Amma menene? Ta sha wahala, amma wace irin wahala? Ya tuno maganar da maminsa ta gaya masa. Maybe yarinyar nan ta sami wanda suka zo raping ɗinta da yawa a rayuwarta. Ya yi sauri ya kawar da maganar daga ransa yana haɗa takardun gabansa cikin sauri. Amma kuma ya riga ya san cewa komai ya riga ya wuce, baya ta wuce, sai dai a tanadi gaba. Sai kawai ya samu kansa da yin addu'a. A hankali palace ya fara cika da baƙin da suka fara zuwa bikin Basma. Don ma 'yan uwan Mami ba a nan suka sauka ba, duk suna gidan su Mami. Sai dai su shigo su koma. A ranar da sister ɗin Mami ta zo tare da iyalanta daga UK, a ranar Humaira ta ga inda Al'amin ya ɗauko taƙama da jin kansa. Coupled with jinin sarauta da yake jikinsa. Ga shi kuma a gurinta ya yi spending 10 years of his life. Don haka za a iya cewa renonta ne. Tun da gidan ya fara cika Humaira ta shiga takura sosai saboda cousin ɗin Basma da suka zo suka cika ɗakinta. Basma ta yi introducing Humaira a gurinsu a matsayin 'yar ƙawar Mami. Ita ma kuma Mamin Hala ta yi introducing ɗinta a gurin iyayen yaran. Some of them suna da kirki da girmama mutane tamkar Mami da Basma. Sauran kuma suna yi kamar yadda Al'amin yake mata farkon zuwanta gida. Kallo ma bata ishe su ba. A hankali kuma sai suka fara saka mata ido tsakaninta da ya Amin. Ran nan biyu daga ciki suka tare ta a hanya suka tambaye ta, wai me kuke yi da ya Amin ne da daddare a dining section? Ta kalli fuskokinsu kawai sai ta ji bata ji daɗin abin da ta karanto a tare da su ba. Ta ce, karatu yake koya min. Ɗaya ta ce, karatu? Ya Amin ɗin? Yaushe ya Amin ɗin ya fara yi wa mutane magana? Balantana har ya koya musu karatu. Ita dai bata ba su amsa ba ta wuce ta tafi.
A ranar suna tare ta ce da shi, "Ya Amin, ko za mu dakata da karatun nan ne zuwa bayan an gama biki?" Bai kalle ta ba ya ce, "Saboda me? Saboda karatu zai hana ki shanawa?" Ta ce, "A'a, saboda na ga gidan ya cika ne. Kar mu takura wa wasu." Ya kalle ta ya ce, "Wasu? Su wa za mu takurawa?" Ta ba shi labarin yadda suka yi da cousin ɗinsa ɗazu. Ta ce, "Ina ganin kamar suna so su yi amfani da dining ɗin ne. Kuma ka ga muna zama a gurin." Ya kalli cikin idonta, ya fahimci har zuciyarta ita abin da ta ɗauki maganar tasu kenan. How innocent. Ya ci gaba da abin da yake yi ya ce, "Duk wanda yake so ya yi amfani da gurin nan, ya zo ya same ni ya yi min magana." Ta yi murmushi ta ce, "Ok, zan gaya musu hakan." Rasa ma amsar da zai ba ta yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.